Maganin fungal infection. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum, Kabir Ishaq shine sunana. Yau zan yi magana akan maganin da ya kamata a yi amfani da shi domin kawar da matsalar fungal infection. Fungal infection nau'in ƙwayoyin cuta ne waɗanda suke iya kama mutum, musamman a ɓangaren fatar jiki. Fungal infection ƙwayoyin cuta ne da sun fi buƙatar guri wanda baya shan iska ko kuma wuri mai yawan danshi, kamar misali matse-matsin mutum, ƙasan al'aura, wajen hammata ko gefen wuya, tsakankanin hanci ko ma cikin baki. Da yawa an sani fungal infection ya fi kama mutum akan fata, yana iya haddasa mutum ƙaiƙayi mai tsanani, sai ka ji mutum ya ce yana fama da ƙaiƙayin matse-matsi, ya yi maganin, ya yi maganin, matsalar ta ƙi kaucewa, ko kuma ya sha maganin sanyi amma matsalar na nan har ila yau. Ta iya yiwuwa fungal infection ne matsalar. Sabida haka ba lallai ne maganin sanyi kai tsaye ya yi aiki ba, sai an haɗa shi da wasu 'yan dabaru irin na magunguna. Wannan matsala tana iya samar da ciwo, rauni, ƙurarraji ko wuri ya kumbura haka kawai, ko kuma fatan mutum ta riƙa bushewa. Hanya mai sauƙi domin kawar da wannan matsala shine ganyen neem, wato dogon yaro ko kuma in ce darbejiya. Za a samu ɗanyensa a kirɓa shi, idan busasshe aka samu a daka shi ya laushi, sannan sai a samu man zaitun sai a haɗa su waje ɗaya. Idan busasshe aka samu ya yi laushi sosai, sannan sai a zuba shi a cikin man zaitun, a juya shi, a tuƙa, sai a bar shi sai ya jiƙa, sai ya kwana, za a fara shafawa. Idan kuma ɗanye ne aka samu ganyen darbejiya, sai a zuba, a ɗora a kan wuta, a tafasa har sai an ji ya daina ƙara ta alamar da ruwa a cikin man, sannan a sauke, a tace, sai a ci gaba da shafawa a jiki. Wannan maganin yana aiki ƙwarai da gaske, ko da a ce wannan matsala ta kai ga wato an samu rauni ko ciwo a matse-matsi ko kuma wani ɓangare na jikin mutum. Haka kuma ko da ƙaiƙayin ya tsananta, in aka yi amfani da wannan magani za a samu sauƙi. Amma bayan nan mutum ya samu maganin sanyi na sha mai kyau ya haɗa da shi, shikenan an rabu da matsalar da ikon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.